وحده لا شريك. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan uku, shekara miladiya 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau shine tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau insha Allah za mu kammala da tafsirin aya ta 5 cikin wannan sura. Da farko muna marabtar sababbin baƙinmu da suka ƙara isowa a wannan yini daga Kano domin halartar wannan rufe karatu. A baƙin suna da yawa, sai dai kawai mu ɗan ambaci wasu daga ciki. Akwai ɗan uwa Barista Imam Ishaq Adam daga Kano. Na san sananne ne wajen harkar karatuttuka, ana ganin karatukansa sosai. Akwai ɗan uwa Alhaji Muhammad Abdulkadir, akwai Alhaji Halilu, akwai Alhaji Kabiru, akwai Alhaji Ahmad Tijjani, wanda duk suna tare da mu a nan. Akwai da yawa daga cikin 'yan uwa waɗanda akwai Malam Muslim Sani da waɗanda suke tare da shi. Akwai ɗan uwa Sheikh Abu Maryam Awwal Al-Limawi, shi ma ɗaya daga cikin malamanmu ne masu karantarwa, da dai 'yan uwa da yawa waɗanda watakila yanzu ba zan iya ambatansu gaba ɗaya ba. Muna musu barka da zuwa. Kamar yadda jiya mun tsaya akan aya ta 4 zuwa ta 5. Allah subhanahu wata'ala ya ce, saki karantuwa daga aya ta 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wata'ala ce, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suke jifan mata masu kame kai, suke jifan mata masu kamun kai, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su kawo shaidu huɗu ba, fajliduhum 80 jalda, to ku musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake karɓar shaidar su har abada. Wa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Illa allazina tabu min ba'di zalika, sai dai waɗanda suka tuba bayan haka, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jinkai. A jiya kamar yadda muka tattauna da darussa biyu ko uku da suka wuce, Allah subhanahu wataala yana maganar waɗanda suke yi wa mata masu kame kai, suke musu ƙazafi. Allah ya ce duk waɗanda suke jefan mata kamammu, suke musu ƙazafi, Da aikata zina, Allah ce to su kawo shaidu guda huɗu waɗanda za su tabbatar da cewa sun hakan ya faru. Idan ba su kawo shaidu ba, Allah ya ce to fajliduhum 80 jalda. Wannan shine hukuncin farko ko uquba ta farko, ku yi musu bulala 80. Sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada. Abu na biyu, kada ku sake karɓar shaidar su. Sannan abu na huɗu, abu na uku, ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Uquba guda uku Ubangiji subhanahu wataala ya jera ga wanda aka same shi yayi ma wata ƙazafi kuma bai iya kawo wata shaida da zai tabbatar da wannan ƙazafin nashi ba. Na farko bulala 80, na biyu kada a karɓi shaidarsa, na uku kuma a hukunta masa ko sifanta shi da fasikanci. To sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, suka gyara aikinsu. Wanda suka tuba suka yi nadama akan abin da suka yi a baya na yi ma wani ƙazafi ba tare da haƙƙi ba, suka yi alkawarin ba za su sake yin wannan laifin ba, sannan wa aslahu, suka gyara aikinsu, wato suka yi ayyuka masu kyau. Wannan sharaɗi ne da yawa Alƙur'ani yakan gindaya shi lokacin da yake maganar tuba. Irin wannan ayar kwatankwacinta akwai ta a cikin suratu Ali Imran, illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a wani gurin yana cewa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ayoyi da dama waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sharɗanta kyakkyawan aiki ga wanda ya tuba, domin wannan shi yake nuna cewa tubansa na gaskiya ne, ba tuban muzuru ba. Duka wani tuba da mutum zai yi amma ba za a ga kyawawan ayyuka sun biyo bayan tubansa ba, to alama ce da cewa tuban bai shiga, bai je har zuci ba, tuban bai masa tasiri ba. Saboda ka gyara aiki bayan mutum ya tuba a ga kuma yana kyawawan ayyuka, to alama ce da take nuna cewa tuban nashi na gaskiya ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake gindaya wannan sharadi, illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, suka tuba sannan suka kyautata aikin su. To waɗannan Allah ya ce to waɗannan su ake gafartawa. Fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinƙai. Wato Allah subhanahu wataala zai gafarta musu, ba zai kama su da laifin wannan ƙazafin da suka yi ba bayan sun tuba, sannan zai ji kansu kuma daga lokacin sun zama mutanen ƙwarai. To a nan kamar yadda muka ce ayat ta ƙunshi hukunce-hukunce guda uku, ta ƙunshi a ayoyin ayat da ta gabata ta ƙunshi hukunce-hukunce guda uku, ta ƙunshi wa mai ƙazafi bulala, ta ƙunshi ƙin karɓar shaidarsa, sannan abu na uku hukunta masa fasikanci, cewa hukunta wato sifanta shi da fasikanci. Waɗannan hukunce-hukunce guda uku ayar da ta gabata ta ƙunsa. To a nan Ubangiji subhanahu wataala ayar ta gaba yayi togaciya, ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. To bil ijma, ijma'in malamai duka sun tafi akan cewa wannan togaciyar bata shafi hukuncin farko ba. Wannan togaciyar bata shafi hukuncin farko ba, saboda hukuncin farko shine bulala. Saboda in dai mutum an same shi da laifin kazafi, to koda ya ce ya tuba, matuƙar dai maganar ta zo gaban alkali ko shugaba, wanda aka yi wa kazafin ya nemi a ɗaukan masa, a bi masa haƙƙinsa, to wannan cewa ya tuba ɗin ba zai hana a yi masa bulala ba. Saboda ka illal ladzina tabu bata shafi bulala da za a yi masa ba. Don haka wannan bil ijma, malamai sun ijma'i akan wannan, cewa duk wanda aka same shi da laifin har aka kai shi gaban shari'a ko gaban shugaba wanda zai yanke hukunci, to koda ya ce ya tuba ba za a fasa yi masa bulala 80 ba. Saboda haka kaga togaciyar illal ladzina tabu ba za ta yi masa amfani a nan ba, ba ta amfani wajen a fasa yi masa bulala ba. Sannan sun yi ijma'i akan cewa abu na ƙarshe, hukuba ta ƙarshe shine wa ulaika humul fasiqun, ita kuma wannan illal ladzina tabu din zai masa amfani.
Wato zai masa amfani. Wa ulaika humul fasiquna, matuƙar ya tuba to shikenan ba za a ci gaba da kiran shi fasiki ba, cewa yayi ma wani kasafi ba tare da hujja ba. Wanda illa lazina tabu din za ta cece shi. Saboda haka kaga al-istisna a nan ghairu amilin fil jumlati al-ula wa bil ittifaq, sannan kuma amilun ne fil jumlati al-akhira bil ittifaq. To gaciyar ba za ta yi aiki a jumlar farko ba, fajriduhum 80 jalda, sannan za ta yi aiki a jumlar ƙarshe, wa ulaika humul fasiqun, to sai a jumla ta tsakiya, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku karɓi shaidar su. To a nan ne malamai suka yi saɓani cewa to in mutum ya tuba za a karɓi shaidar sa ko a'a, tunda Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, an yanke hukunci cewa shi da a karɓi shaidar sa har abada. To a nan ne aka samu saɓani. A gurin jumhurin malamai da dama daga cikin malamai suna cewa idan ya tuba to za a karɓi shaidarsa, za a karɓi shaidarsa. Wannan togaciyar za ta yi aiki har akan wannan na biyu ɗin na tsakiyar, wala taqbalu lahum shahadatan abada, suna cewa za a karɓi shaidarsa. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, mafiya yawan malamai akan wannan suke. Ar-Razi, Ibn Atiyya ko kuma Ar-Razi sun jingina wannan zuwa ga mafi yawan sahabbai da tabi'ai. Wannan shine zaɓin su, cewa in mutum ya tuba to shikenan za a karɓi shaidarsa, ba za a ce ba za a karɓi shaidarsa ba. Wannan shine ra'ayin Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, ra'ayin Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Daga cikin fuqaha akwai Ash-Sha'bi, Az-Zuhri, Abu Zinad, Shafi'i, Ahmad, Ishaq, Abu Thawr da Abu Ubaid, shine maganar Umar ibn al-Khattab daga cikin sahabbai, da Abdullahi dan Abbas da Ata, wato 'yan makarantarsa Ata da Mujahid da Tawus, duk suna kan wannan ra'ayin cewa idan mutum yayi kazafi kuma ya tuba to ba za a daina karɓar shaidarsa ba. Wato illa ladina tabu za ta yi aiki akan duka waɗancan abubuwa uku da aka ambata, aljaldu da raddu shahada da kuma alhukmu bil fisq, duk za su yi aiki a nan. Al-ahnaf, mazhabar Abu Hanifa, su suna ganin togaciyar za ta yi aiki ne kawai akan na ƙarshe, shine wa ulaika humul fasiqun. Idan mutum ya yi ma wani kasafi to dole za a yi masa bulala 80 ɗin nan, sannan kuma za a sake karɓar shaidarsa ba, sai dai in ya tuba kuma wannan fasikanci ba za a ci gaba da kiran shi fasiki ba, ya dawo adali, amma kuma za a karɓi shaidarsa ba. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa. Abin da yasa suka yi saɓani shine al-istisna idan ya zo ba'da al-jumal al-muta'atifat ko ba'da al-mufradat, an kawo wasu jumloli da aka yi adafin wata akan ɗaya, to sai aka yi togaciya daga ƙarshe. To wannan togaciya za ta shafi duka jumlolin da suka wuce ko a'a iya jumlar ƙarshe kawai za ta shafa, wanda togaciyar ta zo istisna'i ya zo bayanta. To wannan saɓanin da suka yi wajen tantance wannan ka'idar shi ya jawo aka samu wannan saɓani. Za mu ga Alƙur'ani akwai wannan, akwai wannan, akwai inda istisna'in wato togaciyar takan shafi duka hukunce-hukuncen da aka ambata a baya, takan yi aiki a kansu duka. Akwai inda kuma togaciyar takan yi aiki ne akan jumlar ƙarshe kaɗai, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci hukuncin waɗanda aka samu suna muharaba, muharabatullahi wa rasulihi, wato suna fashi da makami ko suna kidnapping, aka same su da wannan laifi. Allah ce an yuqattalu, ko dai a kashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafafuwansu a tarnake, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su, ma'ana a je a tsare su ko a raba su da garin gaba ɗaya. Kaga waɗannan hukunce-hukunce ne duka Allah ya faɗa ga wanda aka samu suna fashi, suna hiraba. To ƙarshe sai Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda suka tuba tun gabanin a kama su. Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, to ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. To shin kun ga a nan bil ittifaq cewa duk wanda aka samu ya tuba kafin a kama shi, to waɗancan ahkamul hiraba din ba za a yi masa ba, ba za a abin Ba za a kashe shi ba, ba za a yi salbin sa ba, ba za a yi qat'ul aidi min khilaf ba, ba za a kuma kore shi ba. Waɗannan duka hukunce-hukuncen wannan togaciyar ta shafe su gaba ɗaya. Amma akwai inda togaciyar takan shafi hukuncin ƙarshe ne kaɗai, kamar inda Allah subhanahu wataala cewa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Kaga fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci hukuncin wanda yayi kisan kuskure. Wanda yayi kisan kuskure Allah ce ya yanta baiwa, sannan kuma da bayar da diya zuwa ga ahalin wanda aka kashe. Sai Allah ya togaci ya ce illa an yasaddaqu, sai dai in sun bari sadaka, sai dai in sun bari sadaka. To wannan illa an yasaddaqu bil ittifaq, cewa ana nufin diya din, amma ba tahriru raqaba ba. Ba za su ce sun yafe masa yanta baiwa ba, don wani haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. Amma tahrir abin nan diyatun musallama din za su iya cewa sun yafe masa diyar. To kaga wannan togaciyar illa an yasaddaqu tana gasgata ne kadai akan hukuncin da yazo na ƙarshe, shine wadiyatun musallamatun ila ahli. To kaga an samu wannan, an samu wannan. To anan shine suka yi saɓani cewa to za a karɓi tubansa, wato za a karɓi in ya tuba an karɓi tubansa, za a karɓi shaidarsa ko ba za a karɓa ba. Da yawa daga cikin malamai suna cewa in ya tuba to komai da komai ma zai zama ya dawo daidai wa daida. Za a karɓi abin nan kawai, abin da ba za a yi masa ba shine ba za a yafe masa ba shine bulala, amma abin da ya shafi shahadarsa, shaidarsa za a karɓa, sannan kuma ba za a yi masa hukunci da fasikanci ba. Wannan shine ra'ayin jumhur. A sabanin ra'ayin ahnaf waɗanda suke ganin cewa in ya riga ya abin da saboda Allah subhanahu wataala ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, saboda ubangiji ya ce abadan, har abada ba za ku karɓi shaidar su ba. Abin da yasa su malamai suke cewa za a karɓi shaidarsa, za a karɓi shaidarsa, saboda suka ce to ko shi wanda ya zina ba wanda ya jefa wani da zina ba, ko shi mazinacin in ya ce ya tuba, ya taɓa yin laifin kuma aka same shi ko aka yi masa haddi ma na bulala, ai ko shi za a karɓi shaidarsa. To ballantana wanda ba shi ne ya yi lalata ba, shi ne ya jefa wani ne da laifin. Sannan kuma kafiri ma, kafiri idan kafiri yau ya tuba ya zama musulmi, ai za a karɓi shaidarsa. In yana kafiri ba za a karɓa ba, amma in ya tuba ya ce ya tuba, za a karɓi shaidarsa. To idan ya zanto kafirci wanda shi ne mafi girman laifi da babu laifin da ya kai shi, ana iya karɓar shaidar wanda da yake kafiri daga baya tuba ya karɓi musulunci, to ina ga wanda ya yi laifin da bai kai wannan ba. Sauraka min babu aula suka ce wancan la taqbalu lahum shahadatan abada, ai ma dama qazifan wa lam yatub, ana nufin matuƙar yana nan bai tuba ba ka a ƙara karɓar shaidarsa, amma ba suna nufin ba yana nufin iya tuba ba. Kama a ce ba za a karɓi shaidar kafiri ba abadan, la taqbalu shahadatul kafiri abadan, ko la taqbalu shahadatul kafiri abadan, ana nufin ma dama kafiran, amma in ya riga ya musulunta to wannan sifar ai ta riga ta rabu da shi. To saboda haka kalmar abadan ba za ta hana a karɓi tubansa ba matuƙar ya tuba kuma tuban nashi ya zama na gaskiya. Wannan shine abin da yake mafi rinjaye cikin maganganun malamai, cewa za a karɓi komai nashi, kawai abin da ba zai tuban ba zai masa amfani ba shine bulala. Bulalan nan wannan ko ya tuba sai an masa ita, ko ya tuba sai an masa ita. To ta yaya tuban nasa zai kasance? Ta yaya tubansa za su kasance? A nan akwai ƙauli guda biyu shi ma. Mun ji zai tuba, to amma ya za a karɓi, ya tuban nashi zai kasance? Wasu daga cikin malamai suka ce tubansa sai ya fito ya ƙaryata kansa, yadda ya fito ya yi mata sharri, ya jefe ta da wani abin da ba ya da shaida a kai, to sai ya fito kuma ya yi cewa abin da ya faɗa akan ta ƙarya ne. Wato idan social media ya je ya shiga ya yi wa kansa bidiyo ya yada, to sai an ƙara zuwa ya dalla wa kansa abin da ya ce ya yi kaza kaza ƙarya ne. In rediyo ne, in ma ina ne, sai dai ya bayyana, saboda abin da ya jefe ta da shi ɗin ya yi yawo ya shiga ko ina, to ya kamata ƙaryata kansa ɗin ma ya bayyana a fili. To wannan wasu daga cikin malamai sun tafi akan haka. Az-Zuhri ya rawaito daga malaminsa Sa'id ibn al-Musayyab cewa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da aka yi al-Mughira ibn Shu'ba kazafi, Abu Bakra, Nufai ibn al-Harith da Shibil Ibn Ma'bad da ɗan uwansa Nafi ibn al-Harith da Ziyad. Lokacin da aka zo aka ce su kawo shaida, aka samu shaidu uku, amma shi Ziyad ittarab, sai ya zamana yayi rawa wajen ba da shaida. To sai na Umar sai ya musu bulala, su waɗannan guda uku sai aka yi musu bulala, a har shi Ziyad sai aka yi musu bulala abin nan, bulalar ƙazafi. To sai na Umar ya ce to ku ƙaryata kanku, kun ƙaryata kanku shikenan sai a karɓi shaidar ku, sai a karɓi shaidar ku. To sauran suka yadda suka ce to sai sun je sun faɗi ƙarya. Shi Abubakar ya ce shi ya gani da idansa ba zai ce ƙarya ba ne, saboda haka shi ba zai ƙaryata kansa ba. To sai na Umar ya ce to ni ba zan ƙara karɓar shaidar ka ba. Shi yasa duk lokacin da wasu suka zo suka ce zo ya ba da shaida, sai ya ce a'a, ai an ce ni fasiki ne, ku tafi ku je ku nemo su, ni ba zan ba da shaida ba. To wasu suna hujja da cewa wannan shine hanyar da zai tuba din, ya fito ya ƙaryata kansa, ya tabbatarwa da jama'a cewa abin da ya faɗa ƙarya ne. A wanda ya faɗi ya jefi wani da irin wani laifin ba dole ne ya zama maƙaryaci ba, ba dole ne ya zama maƙaryaci ba cewa idansa bai gani ba, tana yi idansa ya gani. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ulaika inda Allah humul kadhibun, a gurin Allah maƙaryata ne, saboda abin da suka faɗa ana buƙatar sai sun ka shaidu a kansa. Su kuma nan suna buƙatar mutane su gazgata su akan abin da suka faɗa ba tare da shaidu ba. Su kuma Allah ya hana mutane su yarda da abin da suka faɗa sai da shaidu. Saboda haka wannan shine zamanto wasu maƙaryatan, ba wai yana nufin cewa ba su gani da idansu ba, tana yi wa abin da ya faɗa ɗin ya gani, amma kasancewar bai zo da abin da Allah ya ce sai ya kawo shi sannan a karɓi maganarsa ba, to nan ne shine ma'anar fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Ina ji in muka zo tafsirin aya za mu ƙara bayani insha Allah. To wasu daga cikin malamai sun ce dole sai ya ƙaryata kansa, kamar Tawus, Ata da Sa'id ibn Musayyib da Sha'bi da al-Imam az-Zuhri. Imam az-Zuhri yana cewa huwa wallahi sunna, wanda ita ce sunna, fahfazuhu, ku kiyaye wannan. Saboda haka duk wanda aka samu sai yayi wannan sannan ya karɓi a karɓi tubansa. Wannan shine zabin As-Sam'ani da Al-Qurtubi da As-Sa'di daga cikin malaman tafsiri, kuma wannan ita ce mazhabar Shafi'iyya da Hanabila. Akwai kuma masu cewa tubansa kamar kowane irin tuba ne, ba lalle sai ya fito ya ta kansa ba, ya tuba tsakaninsa da Allah kan abin da yawa wani na kazafi, ya istighfari, ya nemi gafarar Allah, ya alkawarin ba zai sake ba. In yi haka shikenan ya tuba, ba sharadi ba ne sai ya fito ya kururuta kansa, ya bayyana kansa cewa a'a ya taɓa yi wani kazafi kuma ga abin da ya ce, amma ya janye kuma ƙarya yake. Suka ce ba dole ba ne, abin da yake buƙata kawai shine tsakaninsa da Allah ya tuba ya istighfari. Wannan shine zabin Ibn Jarir At-Tabari, Sheikhul Mufassirin, da Ibn Juzai, shine zabin Imam Shawkani a tafsirinsa, da kuma Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik. Mazhabin Imam Malik cewa ba sharadi ba ne ga wanda zai tuba daga kazafi sai ya ƙaryata kansa, ba sharadi ba ne. Suka ce saboda zai iya yiwa gaskiya ya faɗa, zai iya yiwa abin da ya faɗa ɗin tun farko gaskiya ne, amma saboda baya da shaida shi yasa har aka kama shi da laifin aka yi masa bulala, saboda bai zo da shaida ba. Sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, bai zo da shaidu ba, amma ba wai yana nufin ƙarya yake ba. Saboda haka tunda kawai kasa shaidu ya kawo, bai kamata a ce masa dole sai ya ƙaryata kansa ba. To kuma shi haddi afuwa abin nan haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, shi haddin ƙazafi haƙƙi ne na Allah ko ko haƙƙi ne ɗan adam ko ko duka biyun. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa shi haddin ƙazafi haƙƙi ne na Allah. Kaga in haƙƙi ne na Allah babu wani wanda zai iya cewa yayi afuwa a kansa. In haƙƙi ne na Allah to babu wanda zai iya bugar ƙirji ya ce ya yafe ma wanda aka samu da wannan laifin ba sai an masa haddi ba. In kuma haƙƙi ne na shi wanda aka yi wa laifi, kaga yana da dama ya ce ya yafe kuma a fasa yin haddin. To wanda suka ce haƙƙi ne na Allah kamar Abu Hanifa da almajiransa, sai haƙƙi ne na Allah kamar sauran hudud. Saboda haka kaga ba wanda zai iya cewa ya yafe, Ko da shi wanda aka yi wa laifin, matuƙar dai abin ya riga ya taso, magana ta taso, an kama shi da laifin, to ba kuma wanda ya sai janye wannan hukuncin. Amma jumhurin malamai sun saba ma wannan magana ta Abu Hanifa, suna ganin cewa a shi wanda abin ya shafa yana iya yin afuwa, shi wanda abin ya shafa yana yin afuwa, yana iya yin afuwa. Kuma wani lokaci ma shi kansa yin afuwar za ta fi zaman masa rufin asiri, za ta fi zaman masa rufin asiri, domin rashin yin afuwar zai sa labarin ya fantsama, ya waɗu. Tunda har haka ce za a kira wani a masa haddi cewa gashi an kama shi yayi ma wani wani kazafi, mai ya ce kaza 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 ya faɗa a kansa, to labarin kuma zai ta yaɗuwa, kuma lokacin da aka zo tsayar da haddi labarin zai ƙara fitowa. To in wani bai gaskata ba, wani zai gaskata. In wani bai gaskata ba saboda mutumin an masa haddi, wani zai gaskata. To wani zai iya cewa ni ina ganin rufin asiri na a abin nan a bar wannan magana haddin, ya janye maganar. Saboda haka malamai suka ce to kaga in haka ne yana da damar ya ce a yi masa afuwa. To wannan kuma shine ita ce magana mafi rajihi, cewa shi ƙazafi haƙƙin wanda aka yi wa ƙazafin ne, kuma haddin ba zai zama ya tabbata ba ko ya zama wajibi sai idan shi wanda aka yi wa ƙazafin ya nemi a bi masa haƙƙinsa. Idan ba bai nemi a bi masa haƙƙinsa ba, wani kawai ba zai wuce gaba ba ya ce ai wane ya yi ma wani ƙazafi, mu mun tsaya za mu nema masa haƙƙinsa. A'a, sai in shi ya nema. To in kuma shi ya nema, maganar ta je gaban shugaba, in ta je gaban shugaba ko ta je gaban abin alƙali, to kuma ba maganar ya dawo ya janye. Shi haddi in aka kai shi gaban shugaba, to ba maganar kuma a dawo a janye. To wannan ita ce magana wacce ke mafi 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 abin nan. Sannan kuma matsala ta ƙarshe shine, daga wannan za mu fahimci cewa wanda ya yi ma wani giba, ya yi ma wani, ya yi masa gulma, baya nan ya faffaɗi wasu maganganu marasa daɗi a kansa, to zai iya cewa ya tuba, Allah ya fi masa. Duk zai shiga cikin wannan illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Zai iya neman Allah ya gafarta masa. Sai dai wato idan ya bata shi a wani guri, to ya je gurin da ya bata shi ya gyara shi. Inda ya faɗi maganganu marasa kyau a kansa, to ya faɗi masu kyau a kansa don a gane cewa wacce maganganu da ya faɗa ba haka suke ba. Amma idan bai gaya wa shi mutumin ba, ba fuska da fuska ya gaya masa ba, to ba sharaɗi ba ne sai ya je ya neme shi ya ce na ce kaza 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 a kanka, ba sharaɗi ba ne. Dan wasu suna cewa in kai ma wani giba, to in kana son Allah ya fi maka sai ka je ka same shi, shi wannan da kai wa giban, ka gaya masa, ka zana masa duk abubuwan da ka faɗa a kansa. Ka ce kwanaki muna zaune da abokaina, na gaggaya musu magana, na ce kai mutumin banza ne, baka da mutunci, kana cutar jama'a, kana kaza, dai ya ta gaya masa. Ka san ai wani kafin ma ya gama ya kai masa naushi, kuma magana ya yafe masa ma bata taso ba. To saboda haka in har ba a fuskarsa ba, inda da shi da shi ne suka yi maganganun ko a gabansa ya ji maganganun, to yana iya komawa daga baya ce da Allah ka yafe min maganganun nan da na yi a kanka kaza kaza kaza, da Allah ka yafe min. Amma ba haka ba, to ba sharaɗi ba ne sai ya je ya tare shi fuska da fuska ya sake maimaita masa. In ya tuba, shikenan wannan tuban insha Allah ta isa. Sai dai idan ya je gurare daban-daban da ya zauna ya bata shi, to ya ƙoƙari cikin dabara ya kuma zuwa ya gyara shi a gurinsu. To ina ga da wannan ne kamata mu gintse tafsirin ayoyinmu na wannan ranar, kuma wannan ita ce a ayar ƙarshe da za mu fassara a wannan majalisi namu mai albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya da ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu iko har muka samu halartar irin wannan rana ta 27 ga wannan wata cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala muna masa godiya, muna masa godiya. A cikin wannan majalisi mun samu mun fassara ayoyi cikin suratul mu'minun tun daga aya ta 68 har zuwa ƙarshen surar, aya ta 118, wato aya 51. Sannan kuma a cikin suratul nur muka samu fassara aya 5. Kaga in ka hada jimillar ayoyin da muka samu fassarawa a cikin waɗannan kwanaki 27, ayoyi 56 Walillahi alhamd. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan baiwa da ya bamu. Hakanan kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan tafsiri ya yiwu, tun daga kan ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta abinan reshen abinan Bauchi Local Government, da tun daga kan shugaba na gaba ɗaya, shugaban jihar gaba ɗaya, shi Professor Zubairu Madaki, da kuma shi shugaban Izalatul Biɗa reshen Bauchi Local Government, shine Alhaji Abdulkadir Mijin Yawa, da kuma sauran 'yan kwamiti na tafsiri ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Sardaunan Misau Alhaji Ilyasu, da waɗanda suke ƙarƙashin wannan kwamiti na tafsiri. Hakanan da limamin Gwallaga, shi Sheikh Suleiman Yusuf Bashir, da kuma ainihin sauran 'yan kwamitin wannan masallaci waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan tafsiri ya samu tabbata kuma an yi shi an gama lafiya. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, kamar yadda muke addu'a ita kanta ƙungiyar Izala ta ƙasa, wadda ba ta ƙasa a gwiwa wajen ƙara ƙarfafar dukkan malamai waɗanda suke gudanar da tafsiri a ko'ina a faɗin ƙasar Najeriya har ma da ƙasashen maƙota. Muna musu godiya, Allah subhanahu wataala ya sa musu a cikin mizani, ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya. Hakanan muna godiya ta musamman ga ita gwamnatin jihar Bauchi, wanda da sahalewarsu da taimakonsu irin waɗannan karatuttuka suke gudana a cikin wannan gari na Bauchi, ba a nan masallacin Gwallaga ba ma, a sauran masallatai da ake yi a cikin wannan jiha duka. Muna musu godiya, Allah subhanahu wataala ya dafa musu, Allah subhanahu wataala ya wuce musu gaba a cikin lamuransu. Hakanan kuma muna godiya ga masarautar Bauchi, wanda a koyaushe suna ƙara mana ƙarfin gwiwa, da shi mai martaba da kuma sauran 'yan majalisar sarki waɗanda muke tare da sunan, kamar shi mai girma Marafa, wanda koyaushe muna tare da shi nan, kuma yaushe shi yake wakiltar sarki a wannan rufe karatu namu. Muna ma wannan masarauta addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata daraja, ya ƙara mata ɗaukaka, Allah subhanahu wataala ya wuce musu gaba a cikin ayyukansu da suke yi, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kamar da muke miƙa godiya har ila yau ga jami'an tsaro na duka nau'o'ikan jami'an tsaro, tun daga 'yan sanda, DSS da civil defense, wanda koyaushe suke cikin ba da kariya ga rayukan mutane da kuma ababen hawansu, waɗanda koyaushe suna tare da mu a nan, wanda muka sani da waɗanda ba mu san su ba. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi kuma ya musu jagoranci cikin aikinsu. Haka nan 'yan agajinmu na Izala, da su ma tun da aka fara tafsirin nan suke tsaye wajen ganin cewa sun gyara ainihin guri da kuma yadda za a aje abin hawa da yadda za a shigo da yadda za a fita. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Haka nan waɗanda suke masu yada waɗannan karatuttuka ta kafofi daban-daban na yada karatu, waɗanda a wannan karan mun ga da dama daga cikin waɗannan kafofi sun yada karatuttukanmu, musamman wannan majalisi namu, da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin ɗaukan karatuttukan da yaɗa su a ko'ina. Na farko akwai waɗanda suka kula da shafinmu na Facebook da shafin Gwallaga, waɗanda sun yi aiki ƙwarai da gaske, da sauran shafuka wanda watakila ma wasu ban san su ba, muna musu godiya. Akwai Sunna TV, wacce take uwa maba da mama, da koyaushe suna sa karatun, ranar aka gama karatun rana ake sa karatun. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ƙarƙashin jagorancin shi da babban darakta Dr. Ibrahim Disina, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai NTA Kano, wanda Shenzhen Global Company suka ɗauki nauyin sawa. Sannan akwai Tauraruwa TV, wanda Sufaye General Enterprises suka ɗauki nauyin sawa. Akwai kuma Africa TV 3, wanda Shenzhen Global suka ɗauki nauyin sawa, da kuma Sunna TV Kano, Wanda suka ɗauki nauyin sawa da kansu. Sannan kuma akwai Aminci FM wanda Alhaji Kabiru Hassan Sugungum da kuma Sautul Haq suka ɗauki nauyin sawa. Hakanan akwai Garanti wanda TM Yola Charitable Foundation suke ɗaukar nauyi. Hakanan akwai Freedom FM wanda JS Sheshe Enterprises su ma suka ɗauki nauyi. Akwai Rahama FM wanda Sautul Haq suka ɗauki nauyi. Akwai Freedom wanda Honorable Ɗanlami Hayyo ya ɗauki nauyi. Hakanan akwai Pyramid FM wanda shi ma Sautul Haq ne suka ɗauki nauyi. Akwai Express wanda Sufaye General Enterprises suka ɗauki nauyi. Akwai Aminci FM wanda Sautul Haq su suka ɗauki nauyi. Akwai Express har ila yau wanda Honorable Ɗanlami Hayyo, sakataren ilimi na namu na Abuja na tarayya, ya ɗauki nauyi. Akwai Garanti FM wanda su ma Shenzhen Global Company su suka ɗauki nauyi. Akwai kuma S Radio da ke nan Kano wanda Sautul Haq su suka ɗauki nauyi. Hakanan akwai Dali FM wanda JS Sheshe Enterprises su suka ɗauki nauyi. Hakanan akwai Hikima FM wanda Alhaji Sani Kalam Wahid ya ɗauki nauyi. Hakanan akwai Muhasa, ita ma a nan Kano, wanda Ganduja Foundation ne suka ɗauki nauyi. Akwai Dala FM wanda A&A Kantin Kwari Market suka ɗauki nauyi. A nan Bauchi muna da Albarka FM, muna da Globe FM wanda Wunti Ahlul Khairi Foundation suka ɗauki nauyi. Sannan muna da BRC Toro da kuma BRC Azare da BRC Alkaleri da BRC Ningi da kuma ATAP. ATAP ko? Oh, to da ATAP, wanda duka waɗannan gidajen rediyo ko kafofin watsa labarai guda biyar, Sanata Shehu Buba shi ya ɗauki nauyin wannan karatuttuka. Hakanan akwai BRC Toro har ila yau wanda iyalin marigayi Alhaji Adamu Garkuwa su suke ɗaukar nauyi. Akwai Rediyo Jigawa waɗanda suke ɗaukar nauyi da kansu. Akwai Jewel Gombe wanda su ma suke ɗaukar nauyin karatun. Akwai Garkuwa FM Sokoto wanda Alhaji Ali Umar Sokoto yake ɗaukar nauyi. Akwai Bishop FM Kebbi wanda Horizon Construction Company suke ɗaukar nauyi. Akwai Ahmed Forces FM, Armed Forces kai ko Armed Forces FM na ta Abuja wanda Injiniya Abdullahi Siraj Bauchi yake ɗaukar nauyi. Akwai Kun FM a Zaria wanda Alhawariyun suke ɗaukar nauyi. Sannan akwai Unity FM Jos wanda Ibzar Charity Foundation suke ɗaukar nauyi. Akwai Al'ansar FM Maiduguri wanda Injiniya Malam Kyari yake ɗaukar nauyi. Sannan akwai Rediyo Ama Maradi da kuma Rediyo Nagarta Maradi da Rediyo Amfani Maradi wanda su ma wasu bayan Allah ne suke ɗaukar nauyi. Sannan akwai Zamzam FM a Tasawa, ita ma a Nijar, wanda Alhaji Rabe Tasawa yake ɗaukar nauyi. Duka waɗannan muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan kyawawan ayyuka nasu, Ubangiji ya sa musu wannan aiki nasu cikin sadaka jariya. Allah subhanahu wataala ya yaukaka arzikinsu, Ubangiji ya ƙara musu albarka da a rayuwarsu da abin da Allah ya ba su. Allah subhanahu wataala ya sa musu a cikin mizaninsu. Muna godiya ga dukkan 'yan uwa waɗanda suka ba mu gudunmawa. Akwai da dama daga cikin nan wanda suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan abu ya tafi. Daga cikin waɗanda za mu yi godiya akwai mai masaukinmu Alhaji Umaru Adamu Yamai, wanda duk shekara yake ba mu masauki tare da bakinmu da suke zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba za mu manta ba in ambaci waɗannan manya-manyan ɗalibai nawa kuma manya-manyan malamai a Bauchi da ƙasa baki ɗaya, waɗanda har koyaushe in na zo wannan gari sukan ɗebe min kewa. Ba na jin cewa ina wani guri da ba kowa tare da ni, suna tare da ni ko da yaushe. Dr. Ibrahim Disina, Professor Mansur Yalwa da Dr. Usman Giyaɗe da Sheikh Shaya Yusha'u, waɗannan kullum suna tare da ni, suna kewaye da ni, suna ɗebe min kewa. In ina zane da su zai ji kamar kan umar garin Bauchin ma.
Ma ka in koma in zauna nan tare da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan uwa da yawa waɗanda suka taimaka suka kuma kyautata a cikin wannan 'yan kwanaki da muka yi a nan. Ba za mu manta da su a cikin addu'o'inmu ba. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana irin wannan lokaci a baɗin baɗaɗa insha Allah. Ina godiya gare ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san saboda
Tun jiya yadda ya zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya. Masha
Malam, shahararren bidiyon kan nan wanda tun muna yan ƙanana ma da ko gemu mai fara fito mana ba ana karanta da mu a gida, shi Malam Umar Dokaji shine ɗauka. Allah ya saka masa alheri. Ba tare da ɓata lokaci ba, don Allah jama'a ku ba mu haɗin kai, insha Allah cikin minti 5 an kammala.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri da Allah, ayi haƙuri a gama, ayi haƙuri.
Yawa.
'Yan mintuna kaɗan suka
A girmama su ma shugabannin namu sai a ƙara jawabin cikin sauƙi insha Allah.
Daga yau kuma sai baɗi insha Allah.
Bari in fara da kirawowa shugaban kwamitin tafsiri Alhaji Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, kuma shine kuma shugaban kwamitin wannan masallaci dama, don yayi jawabin yaya aka gudanar da wannan tafsiri a matsayinsa na jagoran wannan tafiya baki ɗaya. Muna roƙa maka Allah subhanahu wataala ya saka maka da alheri da irin haƙuri da juriya da kake yi na jagorantar mu, duk da cewa ba abun mamaki bane ba ɗan shekara 70 in ya zamto da irin wannan haƙurin 70 da.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Dr. Ibrahim Disina, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kamu wannan lokaci. Muna ƙara masa godiya da ya baiwa malam lafiya kowace shekara ba ƙaƙƙautawa, ba a taɓa samun wani abu da ya kawo tasgaro a cikin wannan tafiya ba. To malam, Allah ƙara maka lafiya, Allah ƙara maka lafiya. Mu kuma muna matukan godiya a madadin kwamitin tafsiri da kuma a madadin kwamitin masallacin nan wanda ne yake jagora. To saboda haka abinda nake so kawai in jawo hankalin al'umma a wannan karatu na bana shine annoba da ta taso a issue na social media. Social media dole mai hattara da abubuwan da ke faruwa. Bai kamata mu bar mutane suna cin mutuncin malamanmu na sunna ba akan kawai abin da bai kawo kai ya kawo ba. Wayannan malamai muna kishin su, addini yana kishin su, ayyukan da suke yi duk masu cece kuce a social media ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. Mutanen da suka tsaya akan kitabuwar sunna, Qur'ani ne da hadisi, in sun faɗa sun faɗa, kuma babu wani jayayya. Yanzu kamar in mutum yana bibiyan karatun shi professor, ya san cewa iyakaci kawai ya faɗa ne, in ka bi ka yi ka sani, in baka bi ba ka yi wa kanka. Allah yana faɗa fa zakir inna ma ta zakir lasta alaihim bi musaitir. To saboda haka in ka bi kai ka sani. A ƙarshe ya nuna cewa Dukkan abubuwanmu a hannun sa yake shi Ubangiji, kuma hisabin kowa a hannun shi yake. In muka bibiyi karatun wuni 14 da 15 na malam, ya ishe mu wa'azi wallahi. Saboda haka shi yasa nake ce mutane kullum in suka zo suka zauna a sauraron tafsirin malam, su saurara da kunne na basira don za su amfana. Karatun 14 da 15, wanda in bai fahimci abin da nake faɗa ba, da Allah ya bi abin da aka tuttura mana a social media. Allah ya saka musu da alheri, da kuma shi Malam Ibrahim Disina. A rannan, kamar yadda Malam ya faɗa, a rannan tafsirin yake wanzuwa kuma yana nan a social media. Saboda haka malam, a ci gaba kawai da faɗan abin da Allah ya faɗa da manzonsa, shikenan. Mai da murtani ba namu bane, ba na ɗaliban ilimi bane, ba na kowa bane. Iyaka mu faɗa, an mutum ya bi, shikenan. Wannan shine kiran da ke. A ƙarshe malam, ina ƙara addu'a, ina ƙara addu'a. Dukkan wani harafi, dukkan aya, dukkan tarjama, dukkan tafsiri, dukkan sharhi da ka bayar a baya, da wanda kake bayarwa yanzu, da wanda za ka bayar a gaba, Allah ya sa maka a mizani, Allah ya sa maka a mizani. Kuma muna maka fatan alheri da aka kawo wannan ƙarshen tafsiri, da kai da iyalanka da 'yan uwa wanda suka ziyarce ka ziyarta na zumunci. Allah mai da ku gida lafiya, Allah mai da ku gida lafiya, Allah haɗa mu baɗi insha Allahu cikin nasara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin Alhaji Ahmad Ilyas kenan, Sardaunan Misau, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka jima suka rayu a cikin sunna tun suna samartakar su, duk da boko da hali da dama na rayuwa da Allah ya musu tun a lokacin, su ne ake ganin manya a gari, amma waɗanda suke tare da sunna, 'yan sunna ko kafar katako. Yau gashi malam yana cewa ya ɗara shekara 70. Irin su Alhaji Sirajo Jibrin, kuna ganin yadda yake, Allah shi kara masa lafiya. Irin su marigayi Tukur Ahmad, wanda na sani tun lokacin da ban kai shekara 20 ba, na san sallar asubahi ma duk inda suka je a masallacin Gwallaga suke yi, ba masalloli biyar ba. Tun a lokacin da hijabi ma sai can da can, inda hijabi mai sauka ƙasa ne ake sauka ake sanyawa a garin nan. Saboda haka bayan muna roƙon Allah ya tabbatar da su ya kuma kashe su akan wannan hanya. Amin ya Allah. Zan gayyaci shi ma wani ɗan shekara 70 ɗin, kuma malamin malamanmu, domin da wahala ka ji an ce ga wani malami a nan masallacin Gwallaga ya ce maka ko ta hanyar kai tsaye ko ta ɗan waken zagaye bai karatu a hannunsa ba. Kuma tsohon alkali, yanzu kuma shine shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi ta wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sannan kuma shine babban limamin masallacin Gwallaga a yanzu, alkali Suleiman Bashir ko Yusuf Bashir. Muna neman malam ya zo ya yi mana jawabi na sa albarka da kuma godiya da wannan abu da aka taɓa yi, aka yi ta yi a wannan masallaci da ke jagoranta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Malam, Allah ya sa ƙara wata 70 ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Daga cikin jawaban da zan yi, Farfesa ya mamaye gabatar da godiya na kafofin da dama za mu isar da godiya zuwa gare su. Muna fatan sai dai abin nan ƙwaya ɗaya wadda bai yi ba zan ɗauko daga kansu, cewa dukkan inda ya gabatar da godiya ɗin nan, mu da a tsarin namu akwai godiya kuma ga ainihin shi kansa malam da kuma mai ja masa baki, domin duk abin da aka yi ɗin nan su ne ainihin ƙashin baya.
Kuma a ce mutum ya zo ya gode wa kansa, ai kaga ya zama bambara kwai. Amma dukkan waɗanda malam ya ambata ba sai na maimaita ba, mu ma muna miƙa godiyanmu zuwa gare su da fatan Allah ya saka musu alheri, plus da na ainihin farfesa da kuma alaramma mai ja masa baki. Sai kuma na gaba, su waɗanda suke zuwa su saurara, duk yadda malami ya kai ƙoƙarin abin nan gabatar da nasiha, to idan ba a sauraron sa ba zai samu ƙarfin gwiwa ba. Su ma muna gabatar musu da godiyanmu. Shaura kuma kamar yadda faɗa da safe, aika na mai martaba Sarkin Bauchi, sarkin yaƙin daular Usmaniya, na isar, ina ganin amma yanzu tun da yake wakilinsa ya zo, shi ma zai isar. Wato kiran da ya yi a jiya ko shekaran jiya da muka raka ainihin malaminmu don ya yi ban kwana da shi. Da haka muna fatan malam yanzu yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa ne. Idan ya yi wannan sai ce baɗin baɗaɗa. To da dai zuwa ne ma muke yi, yanzu wannan sai dai mu ƙara samun ƙarfin gwiwa. Da fatan Allah saka masa da alkhairi, Allah ɗaya ba zuriyansa, Allah ɗaya ba zuriyansa. Dukkan abin da yake nema duniya da lahira, Allah ya masa baiwa da shi. Haka nan kuma abin da zai zo da yake a matsayin ɗan adam na tunanin cewa ko a wani abu kaza yana fargabansa ko yana tsoronsa, Allah Ubangiji ya yi masa maganinsa. Haka nan kuma sai ƙasar mu ta Najeriya, muna yi mata addu'an cewa dukkan masu wargaza ta, masu ƙoƙarin wargaza ta, Allah ka shiryar da shiryayyu daga ciki, waɗanda kuma ba masu shiryewa ba ne, Allah ka ɗauki matakin da ya dace a kansu. Su kuma waɗanda Allah ya ɗora musu jagoranci tun daga cikin gidaje har ga ainihin unguwa, local government, ƙasa gaba ɗaya, muna roƙon Subhanahu wata'ala ya ɗora musu juriya da basira da haƙuri da dagewa, kuma ya haɗa su da mashawarta na ƙwarai. Da waɗannan 'yan kalmomi zan dakata a minan maimakon shi wannan malam wanda yake dama shi ne ke gabatarwa. Wato maganarsa na ƙarshe shine malam marigayi ya yi irin wannan rufewan sau 41, wannan na 42 shine muka yi babu shi. Kuma kun sani lokacin da Sayyidina Abubakar ya tabbatar da rasuwan Annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, babban abin da ya jawo hankalin mutane da shi cewa a ci gaba, tafiyar addini kamar tafiyar mota ne, wadda ya zo abin nan tasha nasa ya sauka, shikenan shaura sai su ci gaba. Abin da ya ƙarfafa maganarsa da shi shine wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi wa lam yadurra Allah shay'a. Da haka mu ma muna kiran ƴan uwa da muka fara wannan aiki sama da shekaru 40, shi kansa jagoranmu da ya tafi yanzu ya yi wannan irin sauraron rufewan 41. Mu ci gaba, mu ci gaba da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukan mu, waɗanda kurakuran suke ciki kuma Allah shi gafarta mana, Allah shi gafarta mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabi daga bakin Alkali Suleiman Yusuf. Yanzu kai tsaye za mu nemi kalmomin albarka da atofa na mai martaba Sarkin Bauchi, sarkin yaƙin daular Usmaniya, wanda tsohon giran kadin jihar Bauchi kuma Marafan Bauchi, a Kadi Abdullahi Marafa, ke wakilta. Saboda haka a madadin mai martaba, mai girma kadi, kujeranka tana jiranka don a ta alƙalar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، أما بعد. Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan ibada da muke ciki. Ubangiji Allah karɓi ibadanmu, Allah ya amsa addu'o'inmu. Mai martaba ya sami gayyata na rufe wannan tafsiri na bana na shekara 1446.
Wanda ake gudanarwa a wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin shi Profesa Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikh Shuyukh. Amma saboda hidima da suka sha kansa, bai sami isowa da kansa ba, ya aike ni na zo in ce in halarta tare da saƙonsa kamar haka. Na farko, bara war haka da wani dattijo muka yi gudanarwa wanda shekara da shekaru da shi ake yi, ya gudanar da rayuwarsa da lokacinsa wajen ganin cewa komi ya tafi yadda ya kamata, mai hidima wa addini, wanda har zuwa ƙarshen rayuwarsa yana cikin irin wannan hidima ne, wanda bana Allah bai kaddari za mu yi da shi ba. Shi ne imam na wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Idris. Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe sa, Allah ya sa an tafi a sa'a. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wa'adinsa ne ya shiga. Muna masa addu'an Ubangiji Allah ya sa ya huta. Na biyu, mai martaba ya ce a shaida wa shi malam, malam ya wuce bako a yanzu. Malam ya zama ɗan gida. In akwai gado da ake rabawa a nan Bauchi, malam shi ma yana da nasa kaso. Saboda me? Saboda akwai ƙauna, akwai so, akwai nau'o'i na dangogi na nasaba da yawa da mu da shi. Kyakkyawan misali, yau malam yana gudanar da tafsiri a wannan masallaci shekara ɗaya, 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 14. Shekara 14 ba ƙaramin lokaci ne ba. A kuma duk wannan tsawon lokaci, a kowane wata na Ramadan yana samun kacakam ya taso daga inda yake da iyalansa ya zo ya zauna da mu na tsawon kwana 27 ko 28. In ka yi sau ɗin 14 da kwana 28 na waɗannan watanni, za ka samu kwanaki wajen 400 ne. Mutumin da duk ya zo ya samu shekara kwana 400 a gare ku, tare da ku, yana ta faɗakar da ku, ai ya wuce ɗan gida, kuma a ce uban gida ne. Abin sha'awa, malam ya gudanar da tafasir nasa wanda muka yi sha'awa, yana amfani da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Abin sha'awa ne ƙwarai da gaske wanda muke jin daɗi da kuma irin darussan da muka koya a kai. Malam, ba abin da za mu ce masa, jazakallahu bi khairil jaza. Allah ya saka maka da mafificin alheri. Muna kuma godiya da jinjina wa shi mai ja masa baki, Malam Abubakar Rariya. Hatta shi ma wanda yake gudanar da tafsiri a wannan masallaci na asuba, Malam Suleiman Babangida, tare da mai ja masa baki, Malam Adam Adam. Allah ya saka musu da alheri. Mai martaba ya ce ba zai ƙarasa wannan jawabi ba sai tare da godiya wa kwamitin gudanar da shirye-shiryen wannan tafsiri, ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Dr. Ilyasu Amir Sardaunan Misau. Ni kaina na shaida ina ganin irin yadda yake ɗawainiya, har ma wani lokacin yakan rasa sauraron irin tafsir da malam yake yi, saboda ya ga cewa kowa ya samu irin abin da ya kamata ya samu. Wayannan abubuwa, alhamdulillah, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Jama'a da suka ba da haɗin kai, wanda in mun zo muna ganin tafsirin wato a nan kamar Juma'a ne, an ka fita waje kuma sai ga jama'an wajen ma har sun fi na cikin. Amma haka za a zo a yi zaman a saurari tafsirin a tashi ba tare da allura ko tsintsiya ta salwanta ba. Wannan ya nuna irin kyakkyawan haɗin kai da aka samu tare da su 'yan agaji da shauran 'yan midiya, musamman tashar nan na Sunna TV. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba su ƙarfin ci gaba da ƙarfin gwiwan ci gaba da taimakawa addinin Musulunci. A ƙarshen ƙarshe, mai martaba yana kira da cewa yana buƙatar lalle waɗannan abubuwa da muka koya na darasu na azumi, tausayi, taimako, jin ƙai, taimakon juna da juriya, ya kamata kar ya tsaya kawai a wannan wata, ya kamata mu ci gaba da shi. Halaye ne da ya kamata da muka koya daga darussan da ya koyar mana, mu ci gaba da shi da ayyuka, mu yana aiki da shi a rayuwarmu har illa masha Allahu, har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
Na ƙarshen ƙarshe kuma yana kira da a gudanar da addu'o'i mu wannan ƙasa tamu da kuma shugabanninmu, saboda irin abubuwan da muke hange kamar za su taso ƙura. Allah dan su ne ya kawo ya musu daidaito, ya daidaita su, ya sa ƙasar nan ta samu lafiya da zama lafiya da kuma ƙaruwan arziki. Saboda lokaci ya ƙure, a guje waɗannan su ne saƙon mai martaba tare da addu'an yadda malam ya zo lafiya, Allah mai shi gida lafiya, kuma yana addu'an Allah sa a yi bikin sallah lafiya. Azumi da muka yi, Allah Ubangiji ya karɓa mana, addu'o'i da muka yi kuma Allah ya amsa mana. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausawa suka ce daɗin dame laifin daɗi. Likulli bidayatin nihaya. Wannan ita ce nihayar wannan shekarar. Wato da malam da sauran duk waɗanda suke godiya wa mutane, in na juya sai na ga mutane masu muhimmancin da duk ba a ambace su ba. Saboda haka musamman waɗanda suka zo daga Kano da manyan malamanku da almajiranmu da masu kuɗinku, duk muna muku barka da me, barka da zuwa. Kuma dai kun ga shaida ne cewa malam daren dam tafsiri ba mai farawa. Yanzu abin da ya rage mana kadai shine irin abin da ake samu a tarihin magabata, ka ga mutum ana ji biyu.